Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Wannan sako za ku ji alamu sun nuna Amurka ta fara canja tunani kan batun kawo farmaki Najeriya domin daƙile kisan da ake wa Kiristoci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A ranar Alhamis da gabata, 20 ga watan Nuwamba na 2025, ministan harkokin tsaron Amurka Peter ya gana da mai ba shugaban kasa shawara kan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Wannan ganawa dai wani ɓangare ne na ƙoƙarin da Najeriya ke yi warware zargin kisan Kiristoci da Amurka ke yi kwanakin baya. The Cable ta tattaro cewa taron ya gudana a ranar ɗaya da Majalisar Dokokin Amurka ta gudanar da zaman sauraro zargin cin zarafin Kiristoci a Najeriya. An rawaito cewa shugaban hafsin rundunar tsaro ta Amurka Dean Cain ma ya halarta. Bayan ganawa da Nuhu Ribadu, ministan tsaron Amurka ya fitar da bayani kan halin da ake ciki game da yiwuwar kawo farmaki Najeriya. Peter ya ce ma'aikatar yaki ta Amurka na aiki cikin gaggawa tare da Najeriya domin kawo ƙarshen abin da ya kira cin zarafin Kiristoci da 'yan ta'adda masu kirarin jihadi ke yi. Peter ya rubuta a shafinsa na X a ranar Juma'a cewa, "Jiya na gana da mai ba shugaban kasa shawara kan harkar tsaron kasa da tawagarsa domin tattauna kisan kiyashi da ake wa Kiristoci a ƙasar. A ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar yaki na aiki tukuru tare da Najeriya domin kawo ƙarshen cin zarafin Kiristoci da 'yan ta'adda ke yi." Tun da farko shugaba Donald Trump ya yi barazanar tura dakarun Amurka zuwa Najeriya da makamai domin kawar da 'yan ta'adda da yake zargin suna yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Akan wannan batu ne shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya tura tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin Nuhu Ribadu zuwa Amurka domin tattaunawa da fahimtar juna. A cikin tawagar akwai ƙaramin ministan harkokin waje Bianca Ojukwu, Inspector General na 'yan sanda Kayode Egbetokun, Attorney General kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi da babban hafsan tsaron Najeriya Janar Olufemi Oluyede. A ranar Laraba tawagar ta gana da memban majalisar wakilan Amurka Ray Moore a birnin Washington. Yayin zaman, Jonathan Pat, babban jami'i a ma'aikatan harkokin wajen Amurka, ya ce za su yi aiki tare da gwamnatin Najeriya wajen ɗaukar matakai, ciki har da kafa rundunar haɗin gwiwa domin magance cin zarafin Kiristocin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.